Yaya batun taɓarɓarewar tsaro a jihar Kano yake kamar yadda tsohon mataimakin gwamnan jihar ya yi zargi? Tsohon mataimakin gwamnan Kano kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NDC, Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya zargi gwamnatin Abba Kabir Yusuf da gazawa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A wata hira da BBC Hausa, Gwarzo ya ce matsalar tsaro a Kano ta ƙaru fiye da yadda aka saba gani a baya, musamman a wasu ƙananan hukumomin jihar. Ya ambaci Tsanyawa, Shanono da Gwarzo a matsayin yankunan da ake samun hare-haren masu laifi, inda akan hallaka mutane, a sace dukiyoyinsu, tare da yin garkuwa da mazauna waɗannan yankuna. A cewarsa, har yanzu akwai mutanen da aka sace da suka shafe sama da watanni 6 a hannun masu garkuwa da su ba tare da an kuɓutar da su ba. Gwarzo ya kuma yi zargin cewa ta'addanci na ci gaba da faruwa har a cikin ƙwaryar Kano. Yana mai cewa alkawarin samar da zaman lafiya da aka yi wa jama'a bai cika ba. Ya danganta matsalar da manufar Kano First da gwamnatin jihar ta ƙaddamar, tare da cewa an yi wa al'umma alkawarin kawo tsaro da kuma kwanciyar hankali. Haka kuma ya kwatanta manufar da America First na shugaban Amurka Donald Trump, inda ya ce irin waɗannan manufofi ba sa samar da sakamakon da ake fata idan ba an aiwatar da su yadda ya kamata ba. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, gwamnatin Kano bata mayar da wani martani ga waɗannan zarge-zargen da Gwarzo ya yi ba. Ku me kuka shaida game da matsalar tsaro a jihar Kano? Ƙaruwa ta yi ko kuma raguwa ta yi? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.